Lokacin nan da yawa. Amma gashi har ya karato, yau ne, gobe ne, ɗazu ne, wallahi kuma ga kwanakin hira da masu wage.
Barka damu da wannan lamari. Kawai abin da ya dace kawai ka yi, saboda ni yanzu ƙawaye ma na ce kawai ƙwara a kai haka kawai ba tare da an yi wani abu ba. Haka ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa ne? Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Kai wani irin dabbanci ne, wani irin jahilci ne haka? Muna cikin tafiya ka zo ka tsare mu akan hanya. Ba na ce ka rabu da ni ba ne. Wannan wani irin wawanci ne? Ka daina shiga rayuwa.
Wannan waye?
Na ruwanka da waye wannan?
Wannan waye?
Ba za ki gaya mishi waye ni a gurinki ba. Ni ne wanda zan aure ta.
Na rantse idan tsautsayi ya baka dama. Idan wannan kalma ya sake fitowa bakinka, yau kiyama da ta tsaya a kanka.
Zan daɗa jaddada ma, wannan ita ce matar da za a aura nan ba da jimawa ba.
Mai gida, ban nan fasa kansa.
Ba aikin ka ba ne.
Kar ka damu da wannan. Tabbas in faɗa ma, ni ne wanda zan aure ta nan ba da jimawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin dabbanci ne, wani irin iskanci ne, kai wani irin jahili ne. Na ce ka rabu da mu sai da ka aikata masa abin da ka yi niyya. Kashe shi ka yi?
Cika ni. Soyayyanki ba zai hana in bazar da ke ba. Cika ni.
To shikenan, ka je, ni ma mutuwa ta ya ta zo. Shikenan, ba abin da kake so ba. Inna lillahi wa inna, jama'a ku taimake ni. Inna.